Wakilan mata mataimaka gwamnoni a Najeriya sun kai wa uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ziyara a fadar Aso Rock da ke Abuja. A jawabin da ta gabatar, Sanata Oluremi Tinubu ta bayyana farin cikinta da abin da ta kira goyon baya da haɗin kai da mataimakan gwamnonin suka nuna ga shirinta na Renewed Hope Initiative. Mataimakiyar gwamnan jihar Ogun, Noimot Salako Oyedele, ta bayyana aniyar ƙungiyar tasu ta goyon bayan dukkan ayyukan da za su ɗaga rayukan mata, musamman a ƙarƙashin shirin taimakawa mata da matasa na uwar gidan shugaban ƙasar. Mataimakan gwamna daga jihohin Kaduna da Plateau da Ekiti ma sun halarci wannan taron. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya yi suɓul da baka, inda ya sanar da cewa majalisar ta tura mambobinta kuɗin more hutu. A lokacin zaman majalisar na ƙarshe kafin tafiya hutu, Akpabio ya sanar da 'yan majalisar dattawan cewa akawun majalisar ya tura ɗan wani abu a asusun ajiyar kowane ɗan majalisa domin su more hutunsu. Bayan ya yi furucin ne ɗaya daga cikin 'yan majalisar ya matsa kusa da shi don fargar da shi cewa ana nuna zaman nasu kai tsaye ne a talabijin. Daga nan ne sai Akpabio ya yi saurin warware maganar tasa, inda ya ce ya janye kalaman da ya riga ya yi. Tsohon sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya gana da shugaban sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, a Yamai, babban birnin ƙasar. Sun yi ganawar ce ranar Laraba yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da ƙoƙarin ganin sojojin sun mayar da mulki ga shugaba Muhammad Bazoum, wanda suka kifar da gwamnatinsa a ƙarshen watan jiya. Bayanai sun ce Muhammad Sanusi ya yi ƙoƙarin shawo kan Janar Tchiani ya sauya matsaya bayan da sojoji suka ƙi yin biyayya ga wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta basu na komawa bariki. Babu cikakken bayani game da wanda ya tura tsohon sarkin na Kano Yemen, ko ƙungiyar ECOWAS ce ko kuma ziyara ce ta ƙashin kansa. Mataimakin shugaban Najeriya ya gana da mambobin cibiyar raya harkokin noma a yanki mai zafi na duniya a Abuja. Yayin ganawar, Kashim Shettima ya taɓo batutuwan da suka shafi haɗa kai da ta hanyar gudanar da bincike kan dabarun inganta samar da abinci. Yayin ganawar, mataimakin shugaban Najeriya da mambobin cibiyar sun amince da kafa wani kwamitin haɗin gwiwa da zai riƙa binciko hanyoyin samun ci gaba mai ma'ana tsakanin ɓangarorin biyu. Sun kuma ƙara jaddada aniyarsu ta ci gaba da tuntuɓar juna baya ga jajircewa akan ayyukan samarwa duniya da abinci mai ɗorewa. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya ta dakatar da shirinta na gudanar da zanga-zanga a sassan ƙasar. A ranar 26 ga watan Yuli ne ƙungiyar ta tsunduma yajin aiki sakamakon rashin biya mata buƙatunta da suka shafi inganta aiki da ta ce gwamnatin ƙasar ta yi. A baya ƙungiyar ta shirya fara zanga-zangar ne a ranar 9 ga watan Agusta a asibitocin gwamnati da ke sassan ƙasar, amma ta dakatar da shirin nata bayan taron gaggawa da shugabanninta.